To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan ya haɗu na yara tsakanin Shagon Hayatu da kuma wato Sha'aiken Wuta-Wuta.
Ya sarki.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin Sha'aiken Wuta-Wutan wanda ake wa laƙabi da aljanin wuta-wuta da kuma Shagon Hayatin. To ga dai Shagon Hayatin nan ya buɗe mai wuta, amma dai wallahi Sha'aiken Wuta-Wutan ya cinye.
Hello.
Masu kallon mu, ga wasa nan dai ya haɗu ana bakatan 'yan banza shi ma tsakanin Dogon Mamman ɗan Sanyin na da kuma Dogon Bahagon Mai Takwasara. Dogon Mamman ɗin dai shine mai gajeren wando ruwan bulu-bulu daga ɓangaren wato Jamus Arewa. Shi kuma Dogon Bahagon Mai Takwasaran shine mai wando ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren wato Gurumada.
Dogon shago. Dogon dogo.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon.
Sai Dogon Mamman ya dawa shi ya auna ya saka mai baki. Ya saka mai bugu ga baki wallahi.
Arewa da sauri.
To ga dai wannan wasa nan shi ma dai ana bakatan 'yan banza tsakanin Dogon Mamman ɗin da kuma wato Dogon Bahagon Mai Takwasaran. Dogon Mamman yana zubatarsa, Dogon Mamman ya lafta mai kafa. To masu kallonmu, ga turmi na biyu na ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin Dogon Mamman ɗan Sanyin na da kuma wato Dogon Bahagon Mai Takwasara. To har yanzu dai ba a kai wani mummunan hari ba masu kallonmu tsakanin dai Dogon Mamman ɗan Sanyin nan da kuma Dogon Bahagon Mai Takwasara. Gashi nan ana yin awo, gashi nan ana awo masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Dogon Mamman ya kai shi bakin iyaka, wallahi Dogon Mamman ya kai Dogon Bahagon. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Dogon Mamman ɗin dai wallahi ya hallaka wato Dogon Bahagon Mai Takwasaran masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai da mai hagun takkiya Ka koma dama. Yan maza ku ji.
Nan dai ya tafi da dogon Mamman ɗin, zai zagaya da shi masu kallon. Gashi can na ga alama ya yi tunkari wato Alhaji Kabir Sokoto masu kallon. To ga dai dogon Mamman ɗin. Ga dai dogon Mamman ɗin nan ya zo gurin Baba ‘'Yan Moyi, ga kuma Alhaji Kabiru nan shi ma ya ba wato shi dogon Mamman ɗin kuɗi masu kallon mu, yana cewa yaransa ne, yaransa ne masu kallon mu. Masu kallon mu, ciyaman Tambol ne ya taho da hannun wato shagon Audun Tunga, ya zo da shi rankatakaf ɓangaren wato Jamusawa masu kallon mu. Gashi ne na nema ya haɗa shi dai dambe masu kallon mu. Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Bahagon Manca wanda yau ya dira jihar Sokoton masu kallon mu, da shi da wato shagon Idin Gurmaɗa wanda ake wa laƙabi da wato Icen Gurmaɗa, shine mai jan wando daga ɓangaren wato. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi tallahi an zo bakin ayya ya riƙe mai kafa, wallahi wallahi Bahagon Manca dai ya hallaka shagon Idin Gurmaɗa masu kallon mu. Wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake shi ma. Wallahi Bahagon Manca ya fara. To masu kallon mu, Bahagon Mancan kenan wanda ya duro jihar Sokoto masu kallon mu. To Bahagon Manca ya ɗaga mai biyu, shi ma ya ɗaga mai ɗaya. To ga dai Kosila nan ya tare shi, kuma Bahagon Mancan ya ƙara wato mai tafiya. Wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato shagon Audun Tunga wanda ake cewa autan shagon Audun Tunga, mai bakin wandon kenan da ratsin fari daga ciki, shine autan shagon Audun Tungan daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma ƙanin Audun Tungan ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To gashi nan suna fafatawa da shi da wato fatalwan shagon Alabo. Masu kallon mu, fatalwa dai shine shagon fatalwa, fatalwan kuma shi kuma shagon Alabo ne. To wannan shine shagon nashi mai jan hular, wallahi ya razana, wallahi gashi ne na tafatsa mai hannu.
Wallahi ga dai wannan wasa nan, autan shagon Audu Tungan gashi nan an rukume masu kallon mu. Ga dai wannan, wallahi da ya tabbata mai hannu sai da ya fita bayan fili. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi ya ƙara fita bayan fili dai fatalwa. Wallahi autan shagon Audun Tungan rubda mai hannu yake yana komawa baya. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To gashi nan dai sun zo bakin iyaka, ya koro shi, ya koro shi, wallahi ya koro fatalwan shagon Alaban sai da ya fito bayan fili. To masu kallon mu, Bahagon Umaru Gurmaɗan kenan masu kallon mu. To, autan Fafa kenan wanda ake wa laƙabi da autan Sanin gidan ɗan Kande masu kallon mu. Autan Sanin gidan ɗan Kande. To, ga dai Bahagon Mai Takwasara, wato ga Bahagon Umaru Gurmaɗa, ga kuma autan Sanin gidan ɗan Kande. Wasan da aka daɗe ba a yi ba shi ma yau ya haɗu, gashi nan an take an raba rana tsakanin wato shagon Audun Tunga da kuma sakwara shagon Abu. Shagon Audun Tunga dai masu kallon mu shine wato he is the only doctor in traditional boxers of Nigeria. Wallahi gashi nan sakwara na shagon Audun Tunga masu kallon mu, wallahi shi kaɗai ne dakta, shi kaɗai ne mai lakabin dakta a damben gargajiya na ƙasar Najeriya rankatakaf.
Wannan tsohon bataliya kenan, gaba mai kyau.
To masu kallon mu, wato inda ta san kalwa ne, kalwa ta san inna. Mai farin wandon da kun sani shine wato Dr. Shagon Audu Tungan daga ɓangaren Gurmaɗa. Ɓangaren zuri'ar su Alhaji Yahaya bin Yusuf kenan, Kash Ankari, wato shugaban Gurmaɗa rankatakaf na ƙasar Najeriya wanda ba a yi ba ba kuma za a sake yi ba. Bin Yusuf kenan. Da shi wannan wasa ne fafatawa ake da shi da wato Alhaji Gamba Baba na 'yan Kuzo da kuma gatukan Mabalwa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, wallahi kowa jarumi ne, kowa jarumi ne. To masu kallon mu, Audun Tunga, Audun Tunga, Audun Tunga, Audun Tunga, Dakta sakwara shagon Abu. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi ya aika shi lahira bai dawo ba. Wallahi masu kallon mu, gashi ana kare kancin shi. Wallahi an yi ba kacan yan banza ya banzo, wallahi ya bar shi a kar. To wallahi ga sakwara nan bai ma san abin da yake yi ba masu kallon mu. Wallahi tallahi, amma ya ɗaga wa masoya hannu. Masu kallon mu, watan shi dakta ba jira ne ai. Wato in za a yi ai ne ko shi ko waye. Shi yasa wato aka sa mai he is the only doctor in the traditional boxers of Nigeria. Wato a tarihin dambe zahiri ya kai zakakuri. Bin Yusuf Alhaji Haya Kaci Ankari, ga wani naka nan, wallahi ya hallaka sakwara shagon Abu, ya aika shi lahira ba jira, ya je shi ma ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya ciwo ya dawo da wuri a birnin Shehun jihar.
Yin kututuru na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo.
Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan kada arabu ta fari malam baka san alƙanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda da
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauni da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za ci yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai.
Dr. Shagon Audun Tunga kenan da shi da ciyaman na jihar Sokoto Alhaji Aminu Fansi na Gurmada. Masu kallon mu, he is the only doctor in the traditional boxers, wato Dr. Audun Tunga shi kadai ake wannan lakabi wanda ya aika sakwara lahira ya ji gano ana dan wake ya je ya dawo. Masu kallon mu, ga sakwaran nan ya shigo ɓangaren Gurmaɗan. Yusuf Yalo kenan shi ma na ɓangaren Gurmaɗa. Wannan tawaga 'yan shahada Gurmaɗa kenan na birnin Shehun jihar Sokoto. To masu kallon mu, bayan an gama damban sakwara shagon Abu wato da Dr. Shagon Audun Tunga, sai ga wasa ya haɗu tsakanin wato Bahagon Biyan Sama'ila Babba da kuma Bahagon Washa. Wato Bahagon Washa dai shi ɗan gado ne, wannan hudda ya gaje ta. Babansa ya yi, ƙanin babansa ya yi, kakan na wajen uwar shi ma ya yi. To wallahi ya kai shi ya dawo, wallahi shege ne fa masu kallon mu, ɗan banza ne wallahi. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wannan wasa fafatawa ake yi kuma da wato Bin Yusuf Kash Ankari da kuma wato tafidan da kuwa Santirakin Baso, wato Alhaji ta daraktan magina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Washa, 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 Bahagon Biyu, Bahagon Biyu, washa, Bahagon Biyu. Wallahi ana bakatan yan banza. Masu kallon ana ba ku tuban bura uba wallahi. La ilaha illallah. To wallahi, wallahi ana uwar watsi. Masu kallon mu, ɗan gado kenan, ɗan Bahagon Washa. Gona an ƙara haɗewa tsakanin Bahagon Washa ɗan gado da kuma Bahagon Biyun Sama'ila Babba. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Bahagon Biyu dai ya tsala ihu amma dai ya ƙi shiga. To masu kallon mu, a wallahi ya bashi lamani amma dai ya juya, da ya ci kwatar wallahi tallahi ya juya. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Washen dai damban yake. To an zo bakin iyaka kuma, bakin iyaka an fi yin wasu abubuwa.
Ina Bahagon Alkauji? Da wannan na hannunka, kai ko da hannunka.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Da mun ka zo Delta ba ku dambe, ya bugi garkuwan Cindo, ya bugi kowa, bale bai bugun ka. Wai in ban da mina hici, ina Gurma da kudu wai da arewa ba a bugun juna. In baka Bahagon Manca? Ina Manca? Sai gobe Manca ya a kakka tube a ina manka kakka sa kayanka. Shi wancan yana iya dambe 10. A ka tsaya ka huta.
To ga dai wannan wasa.
Kai tsaya haka nan, kai.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon
Kai sai gobe sa kayanka. Ka taho ka samu sa'a, ka samu icce ɗan ruwa koma duci, icce ya gamu da duci. Garkuwan Cindo, gobe ka tuɓe kai dambe.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon Ga dai wannan wasa nan.
Kana da ɗan dambe.
Tsakanin Bahagon Washan da kuma wato Bahagon Biyu. Wannan wasa dai yana nema ya koma ma wata kala. To gashi nan ya ɗauko abin arziki. An gado kenan masu kallon mu, dan washa da Bahagon.
Wai kun ma san juna. To a yi ta nan na ɗaya.
Shera gaba gare kisa biyu na maka da mai kisa biyu.
Ni babu rana da rekod na ɗaya hannunka.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da autan Shagon Audu Tunga ya faɗa da shi da Bahagon Shagon Shagon. Wallahi Teran gurma da kenan da shi da ɗan gudun hijira.
Shago ya zama bala'i.
To gashi na an taho rago-rago an haɗe.
Maganin ulsa za ka sai.
Tero dai yana nema ya buɗe wa ɗan gudun hijira wuta. Shi kuma ɗan gudun hijiran nan, masu kallon mu, yadda kuka san yana cin naman jaki. Ai ta jibgan shi ɗan shegiya ya ƙi faɗuwa. To amma dai ba mu san yadda za ta kasance ba yau tsakaninsa da teran gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai ayya! Ya masu kallon mu, wallahi masu kallon mu, wasa dai ya yi gwauron zabo. Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka masu kallon mu. Wallahi ɗan gudun hijiran dai ya hallaka wato teran gurmaɗa. Gashi can Abdullahi Ashafa ya tafi da shi, zai kewaya da shi.
Ka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya ƙaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya.
To masu kallon mu, Bahagon Umarin Gurma ɗan kenan. Kai, kai, za mu ci uwarka. To ga kuma Bahagon biyu nan ya zo ya jefa mai zare a gaban shi. To Bahagon Umar ya ɗaga mai ɗaya. To ga dogon Jango nan, Shagon Jango ya zo gaban yana ɗaga mai hannu. Ga dai Bahagon biyu Sama'ila babba nan yana magana. Da Allah ku dinga gyara mana in muna aiki, da Allah.